Samun kuɗi a online ba wani abu bane mai wahala matuƙar idan kana tare da mu. A yanzu haka a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku samu ₦6,000 a kowane sati matuƙar kun yi abin da na gaya muku. Hello everyone, jama'a salamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. A cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku a yadda za ku samu ₦6,000 a kowane sati a matuƙar kun yi abin da muka nuna muku a cikin wannan bidiyo. So abin da nake so da kai shine, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta sannan ka ɗora bidiyo a sanar da ku. Da fari za mu fara nuna muku yadda za ku yi rijista, daga sannan sai mu shiga cikin website ɗin domin mu nuna muku abubuwan da za ku yi domin ku samu wa'innan kuɗaɗen a kowane sati. Da fari idan ka shiga link ɗin kamar haka, idan ka tsinkaye shi a description ɗin wannan bidiyo, so za ka iya shiga shi direct. Idan kuma kana cikin Telegram channel ɗinmu na ACTTV African Hub ko kuma WhatsApp group ɗinmu na Aminu Crypto Tech, so za ka iya dannawa direct ka yi joining. Idan ka taɓa link ɗin direct zai kawo ka nan gurin kamar yadda kuke gani. So idan ya kawo ka nan, abin da ake buƙata da fari shine ka zo ka taɓa ka sauya wannan ƙasar zuwa Najeriya. So mun sauya daga wata ƙasar zuwa Najeriya. A nan sai ka zo ka saka nambar wayar da kake so ka yi amfani da ita, sai ka saka ta, amma ka cire ziron farko. So nan kuma sai ka zo ka saka nickname. Nickname yana iya ɗaukar, misali zan iya saka nickname kamar haka, in ce Aminu Crypto misali kenan. So kai ma za ka iya sa naka yadda kake sawa. To a nan zan saka password, shi kuma nambobi ne zan sa, zan iya sa kowane nambobi idan na ga dama. So nan kuma idan ka yo ƙasa, a nan za ka ga invitation code nawa. So bayan nan abu na gaba da za ka yi shine nan gurin za ka zo ka saka wannan code ɗin. Ya danganta da irin code ɗin da suka nuna maka, sai ka zo ka saka shi. Bayan ka saka, a nan gurin za ka ga sun ce maka ka danna domin a tura maka code, don ka zo ka saka shi nan domin su baka dama ka yi rijista. Kai tsaye idan ka danna za su turo maka code ɗin, za ka yi copying shi, sai ka zo ka saka shi nan, sai ka zo ka taɓa a rijista. So bayan ka taɓa rijista zai nuna maka wannan pejin kamar haka. So idan ya nuna maka wannan pejin, abin da za ka yi shine daga ƙasa za ka ga gashi nan an rubuta "Don't to show again", sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, so zai nuna maka wannan page shi ma. So a nan gurin sai ka taɓa wajen claim ɗin nan. So kana taɓa wajen claim, shi kuma zai kawo ka nan gurin. So bayan ya kawo ka nan, misali ko da bai kawo ka nan ba, idan ya kawo ka home page kamar haka, to ka zo ka taɓa wajen strategy ɗin nan. So zai kawo ka nan gurin kamar haka. So kai ba za ka ga claim it ba, za ka ga an ce maka ka yi claim, sai ka taɓa claim. So bayan ka yi claim, automatically an riga an baka wannan miners ɗin da za ta yi maka mining ɗin $4.5 a kowane sati, za ka zo ka yi withdraw ɗinta. So wannan website ɗin yana da matuƙar kyau. Idan ka duba za ka ga yana da tsare-tsare wanda za a iya sa masa kuɗi. So amma ni kaina ban saka kuɗi ba, don haka kai ma ban ce ka saka ko sisi ba. Kawai ka tsaya a iya matsayin da za a baka na kyauta, mu kwashi abin da muka kwasa mu yi gaba. Idan ka taɓa wajen broker strategy ɗin nan, so za ka ga shi ma yana da wani tsari nashi shi ma wanda za ka saka kuɗi domin a yi unlock up na level ɗin da kake zuwa wani level don samun ƙarin reward. Shi ma dai ban ce ka yi ba domin mu na kyauta muke nema. To nan gurin inda aka ce my strategy shine idan ka zo ka taɓa shi, za ka gani daga lokacin da na yi rijista har ya buga min $0.101 kenan. So a haka bayan sati ɗaya, rana ita yau kenan, da misalin ƙarfe 1:30 da minti 1, so zan zo na yi claiming wannan $4.5 ɗin. So bayan ka yi wannan, bari na nuna muku yadda za ku yi withdraw da kuma yadda za ku gayyaci abokananku. So sai ka dawo nan gurin, ka zo wajen home page ɗin nan kamar yadda kake gani, sai ka zo wajen invite ɗin nan. So idan ka taɓa invite, ga link ɗinka nan, za ka kwafa ka tura duk wanda ka tura. Shi ma idan duk wanda ya rijista za su ɗan baka wani some point haka. Abin da suke bayarwa dai ba wani mai yawa bane ba. So sannan idan ka zo wajen point ɗin nan da kake gani, idan ka taɓa akwai check in da ake yi, daily check, wanda kullum kullum za ka zo ka taɓa za su baka point guda 50.
So sannan bayan ka taɓa sun baka 50 ɗin, to a nan gurin za ka ga za ka yi claiming shi kuma points guda 100 wanda registered da kai, ma'ana kai baƙon zuwa kenan. So a nan gurin za ku ga akwai task da za mu yi completing. So kamar wannan task ɗin na verification, a nan za ka saka ƙasarka da type ID ɗinka, sunanka da kuma ƙarshen sunanka dai gabaki ɗaya. Nan ka sa national ID card ɗinka, sai ka taɓa submit. So bayan ka yi wannan ka gama, a nan gurin za ka zo ka saka wallet address ɗinka domin a rinƙa tura maka kuɗi idan ka yi withdraw. So idan ka zo ka taɓa wannan go ɗin shi ma, a nan gurin za ka iya ka sa bank account. So amma ni dai na fi recommended akan mutum ya sa wallet address. So na fi amfani da USDT wallet address, to don haka zan je a exchanger ɗita domin na kwafo wannan wallet address ɗin na TRC20. So idan Bitget kake amfani da ita, idan ka shigo cikin Bitget ɗinka za ka taɓa wajen asset, sai ka zo ka taɓa wajen fund. So bayan ka taɓa wajen add fund, sai ka zo ka taɓa deposit crypto, sai ka zo nan gurin sai ka zaɓi USDT. Bayan ka zaɓi USDT, a nan gurin za a buƙaci ka zaɓi akan wane network za ka turo wannan USDT. So mu za mu yi amfani da TRC20, ma'ana Tron kenan. Sai ka zo ka taɓa a nan gurin, sai ka zo ka kwafi ita wannan wallet address ɗin taka, sai ka koma cikin website ɗinmu, sai ka zo ka taɓa wajen wannan add ɗin. So a nan gurin sai in zo in saka wannan wallet address ɗin da kuke gani. Bayan na saka shi kamar haka, sai in zo nan gurin sai in zaɓi wane network ne. Kun san dama na TRC20 na kwafo, sai in zo in taɓa shi. So bayan na taɓa shi, nan kuma wajen please enter remark, zan iya saka my wallet kamar yadda kuke gani. So bayan na saka my wallet, sai in ce confirm. So bayan na ce confirm, za ku ga shi ma idan na koma haka za ku ga sun bani dama na yi claiming point guda 50. So shi ma wannan verification ɗin bayan ka gama za ka yi claiming, za ka yi set password transaction, shi ma za su baka wannan, shi ma za su baka. So duk wani task nan za ka bi shi a hankali duka ka yi shi domin ka samu har na inviting. So akwai task wanda sai in ka saka kuɗi za su baka dama ka yi shi wannan gurin. So don haka wannan ka ƙyale shi, babu damuwa, ba dole sai ka yi wannan task ɗin ba. So bayan ka tara point, so za ka iya zuwa ka yi redeeming nashi daga point har 1,000 har zuwa point 10,000. Idan kana da shi, kowane point za ka yi conversion ɗin shi zuwa dollar kamar yadda kake gani. So bayan ka yi wannan, so abin da za ka yi shine sai ka zo nan gurin in kana son ka yi withdrawing ɗin kuɗinka, kana zuwa home page ka taɓa, za ka zo nan gurin withdraw da kake gani, sai ka taɓa. A nan gurin za ka saka adadin dolan da kake so ka yi withdrawing. So a nan gurin kuma za ka saka, gashi nan already dama akan dollar yake. To a nan gurin za ka saka, za ka yi selecting wallet. So za mu ce wannan wallet ɗin da muka saka ita za mu yi selecting. So nan kuma sai ka saka password transaction ɗinka wanda za ka ƙirƙira a can gurin task ɗin nan. So nan kuma za su tura maka OTP a number wayarka ko kuma email wanda za ka saka, sai kana saka sai ka taɓa withdraw coins. So minimum abin da za ka iya withdraw shine $3. So a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗi, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, ta sannan muka ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.